Ni da ɗalibata kashi na shidda. Amma ya ƙarsa wani nufi a ransa game da Hafsat, har ringing an yi amma ya ƙi fita, sai ma ya matsa gun seat ɗinsa Hafsat yana binta da shu'umin kallo. Daidai nan Sir Ali ya nufo class ɗin don period ɗinsa ce, kawai ya hango sabon malamin da aka gabatar da shi ɗazu a gun sauran teachers. Gaban seat ɗinsa Hafsat yana mata shu'umin kallo. Dama shi Sir Aliyu haka nan ya ji bai masa ba sadda aka nuna ma teachers shi. Wani abu ya ji ya tokare masa ƙirji, a take ya ji mugun tsanar Uncle Kamal ta shige shi. Shi kuwa Kamal sai kallon ta yake, ya ce ta bashi notebook ɗinta zai duba wani abu. Kafin Hafsat ta ce wani abu, Fatima ta ce, "Uncle, ga Sir nan a waje, kai yake jira, ka fita don ka shiga period ɗin shi." Kallon Fatima yayi, a zuciyarsa ya ce, "Ke ma za mu je da ke." Nan ya fita, ya kalli Sir Aliyu ya bashi hannu suka yi musabaha, yayi tafiyarsa, shi kuma ya shiga class ɗin. Fuska a tamke babu wasa, don yau miskilancin ya motsa, ko tambayar da yake mata bai mata ba. Haka yayi lesson, kowa ya nutsu sosai gudun kada ya sa Malam Rabe ya suburbuɗe su. Har ya fita bai kalli inda Hafsat take ba, ita kuwa fushi take da shi don dizgin da ya yi mata washe garin da suka dawo school. Bayan an tashi, su Hafsat na bakin tap, Sir Ali ya zo zai wanke hannunsa, tana ganinsa da sauri ta bar gun. Shi kuwa mamakin ta yayi, nan ya taɓa baki ya wanke hannunsa ya wuce ofis. Haka aka yi kusan kwana 4, in Hafsat ta ga Sir Aliyu sai ta bar gun, in kuma class ɗinsu ya shigo ba ta kallonsa ko ta yarda su haɗa ido. Tun abin bai damunsa har ya fara tambayar kansa wai me yarinyar nan take nufi ne. Wata zuciyar ta ce ka share ta kai ma, wata ta ce to ko dai ka yi mata laifi ne. Tashi yayi ya leƙa window, a take ji gabansa ya faɗi ganin Uncle Kamal yana ƙoƙarin tsaye da Hafsat, ita kuma za ta class ɗinsu. Da sauri ya zagayo ya ga ta tsaya suna nesa da juna. Fuska a ɗaure ya ƙarasa gunsu, ko kallon Kamal bai yi ba ya ce, "Ke, zo nan." Da sauri Kamal ya ce, "Malam, yi haƙuri, zan aike ta ne." Wani kallon Sir Ali ya watso ma Kamal. A take sha jinin jikinsa saboda Sir Aliyu akwai kwarjini. Cikin isa da bada umarni Sir Aliyu ya ce, "Bana buƙatar sa'in sa da kai, dan kai ba sa'a na ba ne, kuma da ba ita bace ka tsaida ba, ba zan kula ku ba daga kai har ita." Harara ya aika ma Hafsat ya ce, "Ki faɗa masa matsayina a gunki." Hafsat ta kalli Uncle Kamal ta ce, "Yayana ne." Dogon tsaki Sir Aliyu ya ja ya ce, "Oya, ki wuce ki tafi class kafin na saɓa miki." Nan ta juya ta shiga class, nan Sir Aliyu ya watsa wa Kamal wani kallon ƙyama ya wuce abinsa. Shi kuwa Kamal ya tsorata da Sir Aliyu kuma ya ɗauka yayanta ne uwa ɗaya uba ɗaya, don har wani kama ya ga suna yi. Sannan ya ga kaf malamai babu wanda ya haɗuwar Sir Aliyu da iya wanka da hawa babbar mota. A zuciyarsa ya ce, "Anya gara kawai na rabu da yarinyar nan, don ko mun gwada ƙwanji da shi da alama ni zan sha wuya, don daga gani ƙaƙƙarfa ne." Da wannan tunanin ya tafi staff room. Ana tashi break, Sir Aliyu ya nufi kicin, ya ja kujera ya zauna yana kallon yadda ake raba abinci. Can ya hango Hafsat, da hannu ya yi mata alama ta zo, nan ta zo ta duka gabansa. Kallon ta yayi ya ce, "Daga yau kada in sake ganin kin tsaya da wannan yaron, kina ji na ko? Ko ya kira ki, ki ce masa na hana ki zuwa." "To," ta ce. A mamakin sai ya ga hawaye, da sauri ya ce, "Menene kike kuka? Faɗa min me aka yi miki, kin ji?" Turo baki ta yi cikin shagwaɓa ta ce, "Ba kai ba ne ka dizga ni sai ka riƙa share ni?" Murmushi yayi jin ba wani abu ba ne ke damunta ba. A hankali ya ce, "To na ji, na daina, shikenan ko?" Shiru ta yi, ya ce, "Hafsat." Kallonsa ta yi ya ce, "Share hawayen ki, daina saurin kuka, kin ji ko?" Share hawayen ta yi ya ce, "Yauwa, ko ke fato yi min murmushi, kin ji?" Ɗagowa ta yi suka haɗa ido, a tare suka sakar ma juna murmushi. A hankali ya ce, "Sa'ada na gaida ki sosai." Murmushi ta yi ta ce, "La yaya, ina amsawa, ni ma ina gaida ita, dama ina so ta zama ƙawata." Murmushi yayi ya ce, "Ita ma haka ta ce, amma banda momi na kike gaidawa, Sa'ada kawai zan ce kina gaida ta." Da mamaki ta kalle ta tace, "To ina gaida momin ita ma," ta faɗa haɗe da tashi tsaye. Kallon ta yayi ya ce, "A'a, sai da na roƙar mata, Sa'ada kawai zan faɗa mawa." Dariya ta yi ta ce, "In baka faɗa ma momin ba za mu ɓata." Nan ta ce, "Sai an jima, ganin dining ba mutane sosai." Har cikin ransa ya ji daɗin yadda ta nuna kulawarsa ga family ɗinsa. Yau ya kama Friday, kuma yau wasu daga cikin SS3 da SS2 za a tafi da su outing a wata school boarding ta maza. Cikin waɗanda aka zaɓa har da Hafsat, za su je a yi debate da su. Da Sir Ali bai yi niyyar zuwa ba, amma tun da Hafsat za a je kuma school ɗin ta maza ce, sai ya yi niyyar bin su. Nan student ɗin da aka zaɓa suka shige school bus ɗin makarantar, malamai huɗu za a yi tafiyar da su. Suka shiga motar Sir Ali suka ɗau hanya. Bayan sun iso school ɗin, hall ɗin makarantar suka shige, kasancewar duk student ɗin school ɗin na a ciki. Bayan an nutsu an gabatar da school ɗin su Hafsat, aka fara debate. Hafsat ce ta kasance second speaker, ta fito cikin nutsuwa haɗe da kamun kai ta fara sakin point. Gaba ɗaya school ɗin sun yi mamakin ƙoƙarinta don ta burge su, SS3 kuwa ta tafi da imanin su. Shi kuwa Sir Ali duk wani motsinta akan idonsa ne, gaba ɗaya hankalinsa na gunta don ita ma tana satar kallonsa.
Gab da an kusa gama debate ɗin lokacin sallah yayi. Nan aka yi ta fita, student da teachers. Sir Ali ne yake saukowa kan step ɗin hall ɗin don zuwa masallaci. Wasu SS3 maza na gaban shi. Ya ji ɗaya ya ce, "Kai, gaskiya bebin nan ta haɗu da yawa wallahi, har na ji ta mun wallahi. Da za mu ganta da na shigar da kaina gunta." Ɗayan ya ce, "Ta kwana gidan sauƙi, na san ta ai, a unguwar mu take, amma ita na san bata san ni ba dan tana da tarbiyya, ba ta shiga hulɗar kowa gaskiya, amma ai tana masallaci, mu je mu yi sallah tukun sai mu duba ta." Sir Ali wani yanayi na ɓacin rai ya ji ya shiga, a fili ya ce, "O jidan Allah, wai yara ƙanana har sun san soyayya, ko secondary school ba su kammala ba suke cewa wai wata ta musu." Tsaki ya ja ya wuce masallacin da ke cikin school ɗin na malamai, da niyyar sai ya je na cikin gari. Amma jin kalaman yaran nan sai ya fasa don baya so su tsayar da Hafsat. Bayan Sir Ali ya idar da sallah ya fito ya nufi hall ɗin don ya duba Hafsat ko tana ciki. Kamar daga sama ya hango ta tare da yaran nan suna magana. Wani faduwar gaba ya ji wanda bai san dalilinsa ba. Ya dago da niyyar ya wuce su. Suka haɗa ido da Hafsat, ya banka mata harara. Da sauri ta bar gun har da ɗan gudun ta nufi Sir Aliyu. Da sauri ta ce, "Yaya, wallahi na san su, ɗayan ɗan unguwar mu ne." Tsaki ya ja ya ce, "To sai me dan ɗan unguwar ku ne? Kin ji na ce miki wani abu ne? Zaki iya komawa gun su ku ci gaba da magana. Ni zan cire hannuna a kanki tunda ba kya jin magana, kin fi son ki ɓata min rai." Bai jira abin da za ta ce bai shige hall ɗin ransa a ɓace. Hafsat ma bin bayansa ta yi don shiga ciki jiki a sanyaye. A ranta ta ce, "O mutumin nan ya cika saurin fushi ga zuciya. Lallai matarsa na fama da shi wallahi." Ji ta yi gabanta ya faɗi da ta tuna ko yana da mata. Wata zuciyar ta ce, "To me ruwanki idan yana da mata?" Tsaki ta yi a fili ta ce, "Balle ma daga ganinsa bai da mata." Da wannan tunanin ta zauna. Tana satar kallonsa ta ga fuskar nan tasa murtuk, sai ta ga ya fi kyau in ya ɗaura fuska. Shi ma Sir Aliyu a nasa ɓangaren bayan ya shiga hall ɗin sai da ya ga Hafsat ta shigo sannan hankalinsa ya kwanta. Nan dai aka ida debate ɗin, school ɗinsa Hafsat ta yi winner. Nan suka shige mota don komawa school ɗinsu. Ko da suka iso bayan sun firfito daga mota sai satar kallonsa take yi, ta ga ya rufe motarsa ya wuce bai ko kalli gun da take ba. Nan su ma suka wuce hostel don hutawa saboda a gajiye suke. Washe gari after break Lebo ce da assistanta bayan window ɗin class ɗinsu suna magana. A hankali Lebo ta ce, "Wallahi ina so kafin mu bar school ɗin nan in yi wa yarinyar nan baƙin fentin da ba za ta manta da ni a rayuwarta ba." Ɗayar ta ce, "Ai matsalar wannan mugun ɗan zafin kan yayantan, kin san ba zai bari ba." Lebo ta ce, "Da na so mu yi mata sharrin sata ko mu haɗa baki da JS1 ko 2 mu ce tana son ɓata su, wato ta yi lesbian da su." Taɓi ne rab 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 suka ji a bayansu. A razana suka juyo don ganin wane ne, sun ɗan tsorata da ganinsa, ba kowa ba ne sai Uncle Kamal, kasancewar har da SS3 yake ɗauka chemistry. A hankali ya ce, "Duk na ji abin da kuke tattaunawa a kai, bari na zagayo, akwai gudunmuwar da zan baku a ciki." Nan ya fita ya zagaya ya same su. Ya ce, "Abin da nake so da ku guda ɗaya ne, ku yi min dabara ku kawo min ita sai na yi raping ɗinta, ina ga zai fi." Shewa suka yi suka ce, "Uncle, aikin kana kyau, ka kawo shawara, sai dai yadda za mu kawo ta gunka ba tare da kowa ya gan mu ba." Dariyar ƙeta Kamal yayi ya ce, "Shawara ta rage taku, don ni dai tunda na ganta na kwaɗaita da ita. Tunda a staff quarters nake kuma ku prefect ne, ba a hana ku zuwa ba, bayan isha'i yau sai ku kai min ita gidana." Nan suka ce, "Kada ka damu. Ai burin mu ya cika saboda prefect gaba ɗaya mun tsane ta. Sir Aliyu ya ci mana mutunci saboda ita. Ya dizga mu saboda ita dan tana ƙanwarsa." Kamal ya ce, "Bari na je, na ga student na kallon mu, kada a gane akwai wani abu tsakanin mu." Har ya juya ya ce, "Ai za ku gane gidan da nake ko?" Suka ce i, sai bayan isha'in. Nan yayi tafiyarsa, su kuma suka koma class. Da dare bayan sun gama shirya yadda plan ɗinsu zai kasance, sai suka je bakin ɗakin su Hafsat suka tsaya. Cikin sa'a sai ga Hafsat za ta shiga, dawowarta daga masallaci kenan. Da yake akwai hasken farin wata sun gane ta. Da sauri ɗaya ta ce, "Ke, zo nan." Ba musu Hafsat ta je, kaya ne a trolley suka bata suka ce, "Biyo mu da su." Ba musu ta ja trolleyn ta bi bayan su. Fatima ce ta fito zuwa tap don wanke hannunta. Kafin ta ida isowa ta ji wasu prefect na cewa, "Yanzu nan na ga yar iskar ta bi bayan su da trolley ɗin da muka ba da shawara a bata ta bi su da shi yadda za su kai ta cikin sauƙi." Dariya ɗaya ta ce, "Ai Sir Aliyu in ya ji an makanwarsa fyaɗe ya zai ji? Kuma mun shirya yadda za a yi, bayan komai ya faru sai a ce ita ta zo gunsa har gidansa, kin ga sai a kore ta, kila ma a haɗa da Sir Aliyun shi ma mugu." Nan suka yi shewa baki ɗaya suka ce, "Ai duk wanda ya shiga gonar mu a school ɗin nan zai sha wuya." Daidai nan Fatima ta juya a sukware da mugun gudu tana kuka, haɗe da addu'ar kada Allah ya ba su sa'ar abin da suke shirin yi. Ko minti 7 bata yi ba ta isa gidan Sir Aliyu, ko knocking babu, ta banka kanta ciki. A falo ta same su zaune yana shan kofi.
Ko sallama bata yi ba tana nishi ta kora masa bayani. A zabure ya miƙe yana cewa, me yasa suke son ganin rayuwarta ta ƙuntata ne? Muddin hakan ta faru, wallahi har principal ɗin school ɗin nan sai abin ya shafe ta. Dan ba zan ɗaga wa kowa ba. Sai sun san ko ni wane ne da dalilin da yasa na shigo school ɗin nan. Ko takalmi bai saka ba suka fito a sukwane shi da Fatima. Suna isa suka sami gidan Kamal a rufe. Sun murɗe ƙofar amma gam take. A zuciye haɗe da faɗuwar gaba Sa Ali ya yi ma ƙofar naushi biyu ta buɗe. Suka kunna kansu cikin gidan. Suna shiga suka samu prefect ɗin na shirin ɗaurewa Hafsat hannu, ita kuma tana ƙoƙarin ƙwatar kanta. Shi kuwa Kamal har ya tuɓe kayansa, daga shi sai gajeren wando da vest, yana jira su ɗaure ta ya cika aikinsa. Kamar daga sama suka ga Sa Ali, idanun nan nasa sun yi jajir sai huci yake, alamar ran 'yan maza ya ɓaci. A take Kamal ya yi suman tsaye ganin da ya yi Sa Aliyu ya nufo sa a zuciye kamar mayunwacin zaki. Hannu ɗaya ya sa ya damƙo shi ya kai masa wani wawan naushi, a take hancinsa da bakinsa suka fashe. Ya faɗi a gurin. A take Sa Aliyu ya ɗaga ƙafarsa ya yi wa gaban Kamal wani mugun duka. Wata ƙara Kamal ya saki ya dafa gun tamkar ransa zai fita. Prefect na ganin haka jikinsu ya ɗaurawa suna neman hanyar guduwa. Fatima ce cikin haɗa fuska ta tar bakin ƙofar fita daga gidan. Ita kuwa Hafsat kuka kawai take tana godiya ga Allah da kuma Sa Aliyu. Sa Aliyu bai daina dukan Kamal ba sai da ya canza masa kamanni, duk ya kumbura masa fuska, ya ga ko numfashin kirki bai yi tukunna ya rabu da shi. Ya kalli Fatima ya ce, kama ta ku tafi hostel. To ta ce ta miƙar da Hafsat suka fita. Wani kallon tsana ya yi wa prefect ɗin cikin kakkausar murya ya ce, ai na ɗauka guduwa za ku yi, me yasa ba ku gudu ba? Ni ba zan dake ku ba saboda sai lusarin namiji shi ke dukan mace, sannan ba ku da kima da darajar da zan dake ku, amma zan muku abin da ya fi duka ciwo. Ya ja dogon tsaki ya ce, za ku iya biyo ni. Nan ya fice daga gidan. Suturar gidan principal ya wuce suna biye da shi. Bayan sun gaisa da principal ya kora mata bayani. Salati ta hauyi haɗe da cewa, lallai wato kuna so ku ɓata ‘yar wasu ku ɓata mana sunan makaranta ko? A take ta kira Malam Rabe, babu ɓata lokaci ya zo tare da zabgegiyar dorinarsa ta sha mai, dama haka yake so. Nan PC ta ce ya yi ta jibgar su, haka ko aka yi sai da ya yi musu mugun duka, duk ya yi musu ruɗu-ruɗu a jiki, ko tashi ba su iyawa saboda azaba. Sannan PC ta ce gobe da safe ya tara duka SS3 ya yi musu bulala 30-30, sannan duka prefect ya tara su ya yi musu 50-50. Nan ya ce to. Nan principal ta kalli Sa Aliyu ta ce, shi wannan ɗan iskan a bar shi sai gobe insha Allah za mu miƙa case ɗinsa sama. Nan Sa Aliyu ya ce okay a taƙaice ya fita zuciyarsa cunkushe, ya kudurta yanzu da ya koma zai kira mai girma gwamna da personal number sa. Bangaren Hafsat kuwa suna fita Fatima ta yi ta rarrashin ta har ta yi shiru, sannan ta tambaye ta wayya aka yi hakan ta faru. Hafsat ta ce trolley suka sa in ɗaukar musu na bi su da shi. Muna tafiya na ga mun nufo staff quarters. Na ce musu ai an hana zuwa, Malam Rabe ke dukan duk wanda aka kama ya je. Zagi na suka hauyi suka ce ai su prefect banda su aka hana, kuma su ke ɗaukar sunan wanda ya je quarters ɗin ai. Nan na ci gaba da bin su har muka je wani gida, suka yi knocking aka buɗe, suka shige. Ban kawo komai a raina ba na bi su, kawai na ji an mai da ƙofar an rufe. Da sauri na jiyo na ga Uncle Kamal yana min shu'umin kallo. Tsayawa ne na ki shiga, kawai sai na ji ya ce in ba za ta shiga ba ku kai min ita. A take na yi ta maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka suka tura ni cikin gidan har ɗaki, na fito da gudu don in gudu ganin Kamal ya shigo ɗakin. Ai sai suka rirriƙe ni, dan ya ce su ɗaure ni, to a nan kuka same mu da kuka shigo. Amma ke sista ya aka yi kuka sani ke da Sa Aliyu? Nan Fatima ta labarta mata yadda aka yi ta ji komai. Hafsat ta runguma Fatima ta ce sista kina ƙaunata kina kula da ni, Allah ya bar mu tare. Aminiya ƴar uwa kuma ƙawa ta gari. Nan suka yi da isa hostel suka ba ƴan mate ɗinsu labarin abin da ya faru. Nan suka yi ta ma Hafsat jaje haɗe da tsinewa Kamal da su prefect. Shi kuwa Sa Aliyu bayan ya koma gida ya kira mai girma gwamna ya yi masa bayanin komai. A take gwamna ya ce ya bashi minti 30 zai kira shi. Bayan minti 30 ya kira shi ya ce gobe da safe daga board za a zo a kawo masa takardar kora, sannan na saka an ɓata masa takardu yadda ko wata school ba za su ɗauke shi ba. Kuma su ma yaran za a kore su daga school ɗin, kuma za a turo masu gadi da yawa saboda ƙattun da ke shigo musu. Dan Sa Ali ya yi godiya ga gwamna ya kwanta farin ciki falransa, dama irin wannan hukuncin yake so a musu. Washe gari gurin ƙarfe 8 na safe aka yi ringing na assembly. Bayan an taru principal ta fayyace hukuncin da aka yanke musu, sannan ta kira Malam Rabi ta ce ya cika aikinsa da ta ce ya yi a yau. Nan ya fara da prefect sannan ya koma ga sauran SS3 ɗin. Haka Kamal ya fito daga hall ɗin da kumburarren fuskarsa, takardar korarsa ga hannu, yana ayyana sai ya ɗau fansa akan abin da Sa Aliyu ya yi masa. Hafsat ta ɗago ta kalli Sa Aliyu ta yi masa alamar jinjina da hannu. Murmushi ya sakar mata, nan PC ta ce, Kowa ya wuce class. Nan student aka watse ana tar da hali irin na Kamal da Prefect. Bayan an tashi daga class, su Hafsat sun fito suka haɗu da Sir Ali ya fito daga ajin kusa da nasu. Kallonsa ta yi, shi kuma ya yi gaba har da ɗan gudunta ta bisa tana cewa, "Yaya, yaya." Cak ya tsaya ya juyo ya kafe ta da limsassun idanunsa. Turo baki ta yi ta ce, "Yaya." Bata ida ba ya ce, "Ke ‘yar ƙauye, ki bar ƙauyenci, kina tafiya kina gudu, in baki daina ba to zan dinga share ki dan kada na zama ba ƙauye kamar ki." Murguɗa baki ta yi ta ce, "Wallahi ni ba ƙauya ba ce, ai Kaduna ba ƙauye ba ce, kuma ma na fasa maganar da zan faɗa, na tafi." Murmushi yayi ya ci gaba da tafiyarsa, dama don ya tsokane ta ne ya ce mata hakan, amma tunani yake a ransa, dama ashe Hafsat ‘yar Kaduna ce, ashe ma a gari ɗaya suke bai sani ba. Bayan kwana 2, a yanzu school ɗin an samu ci gaba sosai, ga wadatattun masu gadi da malamai, sannan kwata-kwata an hana zuwa staff quarters, duk wanda aka kama ya je jikinsa zai gaya masa gun Malam Rabe. A yanzu gaba ɗaya school ɗin suna shakkar taɓa Hafsat, ko a tab ta je ta ga SS3 da yawa, da sauri za su janye basket ɗinsu su ce ta tara nata, saboda sun tsorata da abin da ya faru ga prefect ɗin nan. Hafsat kuwa hankalinta kwance har ƴar ƙiba da haske take yi. Yau kasancewar ba assembly, duk suna zaune a class kafin lokacin lesson yayi. Kamar daga sama Hafsat ta ji muryar Sa'ada tana cewa, "Sister Hafsat." Da sauri Hafsat ta tashi ta yi hugging ɗinta suka fito daga class ɗin. Sa'ada ta ce, "Yanzu na zo kawo ma yaya break, na ce kina ina, ya ce kina class ɗinku. Shine na tambayi wata ta nuna min." Murmushi Hafsat ta yi ta ce, "Allah sarki, ran nan na ce wa sa ya gaida min ke da Mummy." Zaro ido Sa'ada ta yi ta ce, "To wallahi bai faɗa ba, ai ku zan sanar da ita." Hafsat ta ce, "School za ki ma ko?" Sa'ada ta ce, "I, ni ma fa SS2 nake." Hafsat ta ce, "Ashe mu duk mate ne." Shiru ta yi jin kamshin turaren Sir Aliyu, kafin ta ɗago ta ji ya ce, "To sarkin surutu, oya mu je, kada ki yi latti." Murmushi Sa'ada ta yi ta ce, "My friend, promise me in an yi hutu za ki je gidanmu." Ɗagowa Hafsat ta yi ta saci kallon Sir Aliyu, ta ga ita yake kallo, yana so ya ji amsar da za ta ba Sa'ada. Kallonta ta yi ta ce, "A'a, sai dai ke ki fara zuwa gidanmu tukunna." Murmushi Sa'ada ta yi ta ce, "Ai na ce wa yaya kai ni, ya ce bai sani ba." Hafsat ta ce, "In kin sake dawowa zan kwatanta miki." Nan Sa'ada ta ce, "To shikenan, bara na tafi." Nan ta juya har da ɗan gudunta. Hafsat ta kalli Sir Aliyu ta ce, "Yaya, ina kwana?" Hararta yayi ya ce, "Ba zan amsa ba." Da sauri ta ce, "Me yasa?" Ya ce, "Saboda kin ki faɗa min maganar da kika ce za ki faɗa min. Dan na ce miki ‘yar ƙauye kika fasa ko?" Murmushi ta yi ta ce, "La, dama godiya zan maku akan." Da sauri ya tari numfashinta ya ce, "A'a, ba godiya a tsakaninmu. Ki tafi class maza, jibi za ku fara CA test. Ki je ki yi ta karatu, kin ji ‘yar ƙanwata?" Kallonsa ta yi cikin shagwaba ta ce, "Yaya, na promise za ka daina ce min ba ƙauya." Murmushi yayi ya ce, "Ban yi ba, oya wuce, har an yi ringing ɗin fara shiga aji. Ko kuma na saka Malam Rabe ya zane min ki." Turo baki ta yi ta koma class, shi kuma ya yi tafiyarsa. Bayan an tashi daga class, Sir Aliyu ya nufi gida saboda yana so ya ja ma Sa'ada kunne kada ta je ta yi ta ba 'yan gidansu labarin Hafsat. Bayan ya isa a falo ya zauna suna fira da Momi, sai ga Sa'ada ta dawo daga school. Kallonsa ta yi ta ce, "Yaya, na ka dawo bacin yau ba weekend ba ne." Tsaki ya ja ya ce, "Mi ruwanki to?" Turo baki ta ta ce, "Yauwa Momi, Hafsat ma ta ce na gaida ki, wallahi tana da kirki." Murmushi Momi ta yi ta ce, "To wace ce Hafsat? Wata Hafsat ce wannan?" Sa'ada ta ce, "Ɗalibar yaya ce fa, tana da kirki wallahi Momi, ta ma zama ƙawata." Wata harara Sir Aliyu ya aiko mata da ita wadda Momi na lura da shi, bata dai ce komi ba. A fusace ya kalli Sa'ada ya ce, "Ke Parrot, zo ki serving ɗina." Dan ya nufi dining area ya ja kujera ya zauna. Sum sum ta tashi don ta ga ba wasa a fuskarsa. Tana cikin serving ɗinsa ya ce, "Daga yau na sake jin kina ba da labarin Hafsat a gidan nan sai ranki ya ɓaci, kuma ba zan bar ki ta zama ƙawar taki ba." Da sauri ta ce, "A'a yaya, na bari, wallahi ina son ta zama ƙawata." Hararta yayi ya ce, "Na ji, ɓace min daga nan." Sum sum ta bar gun, shi kuma ya ci gaba da cin abincinsa. Masu sauraron mu, a nan zan dakata a cikin wannan littafi namu mai suna Ni da Ɗalibata. Ku kasance da mu a shiri na gaba. Taku mai son ganin farin cikin ku, Anti Fatima, nake muku fatan alkhairi. Kada ku manta, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗora.